Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Wiya kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ya Rasulillahi, gatan rayu da matattu. Rahama, ki ji tsoron Allah. A ce duk ihun da Rabi'atu ta yi baki ji ta ba, kuma kina wallewa? To Allah ya yafe miki. Ni yanzu ba dogon zance nake so ba. Ki wuce ki je ki kira min wancan abar mai kama da munafukai. Ku zo yanzu nan ina jiran ku, don ba zan ƙarasa can ba. Mama ta amsa da to ta hanyar site ɗin mamu domin ta kira ta. Goggo kuwa ta gyara tsayuwanta tana jiran su. Da sallama mama ta shiga falon mamu. Rabonta da shigowa gaskiya ta kwan biyu. Ita ma mamun haka rabonta da wajen mama an kwan biyu. Sake sallama mama ta yi da ɗan ƙarfi. Kafin mamu ta fito a cikin ɗaki, ta amsa mata sallaman nata can ƙasan makoshi tana kau da kanta. Ita ma mama juyawa ta yi tana faɗin, "Ki fito yanzu, Goggo na tsaye a waje tana jiran mu." Mama na fita ta hau tunanin kalan canjawan da mamu ta yi. Ba ta san me ta yi mata ba, amma tana hango ta za ta haɗe rai. Ita a tunaninta idan ta yi mamu wani abun ne, yanzu su ba yara ba ne ba. Kamata ya a ce ta kira ta ta ce mata, "Rahama, kin min abu kaza amma ban ji daɗin shi ba. Kasancewarta gaba da ni sai na bata haƙuri. Amma ki zauna ba kya fitowa, idan ma kin fito ba fara'a sai haɗe rai. To ni me zan ce miki tunda baki ce min ga abin da na miki ba? Idan ma akan Usman da Wiya ne, Allah ya gani ban taɓa goyon bayan Wiya ba. Akasari ma nike cewa ya jibge ta. Ko ni babu yanda na iya da Wiya ne, saboda Goggo ta ɗora mata son duniya. To ni me nawa a ciki da zaki kullace ni?" Duk wa'innan maganganu mama tana yi ne a cikin ranta na rashin jin daɗin canjawar mama da ta yi. Ita ma mamun mama na fita ta ja dogon tsaki tana tunanin me ko aka yi Goggo take neman su, ko an taɓa mata lu'ulu'unta ne. Bayan mama ta bi ta ƙaraso wajen Goggo wacce take tsaye har yanzu bata motsa ba. Suna zuwa ta bi su da kallo ta ce, "Yanzu ke Rahama kin yi bacci a hanya ne kafin ki je? Tun ɗazu sai ka ci an aiki bawa garin su? Ke kuma Suwaibatu na ga alama yanzu halayyanki sun canja, amma babu komai. Bari Balaraben ya dawo, na ji dalilin canjawan naki, ku biyo ni waje." Ta yi gaba suka bi ta a baya har cikin ɗakinta. Har izuwa yanzu Wuya tana kwance a ƙasa tana fama da ciwon ƙugunta. Ku kama ta ku kwantar da ita a saman gado. Faɗuwa ta yi ta buge, shine Usmanu ya kawo ta ɗaki. To ban san garin yaya ba ta faɗo ƙasa ba. Dan ya ce min ya shimfiɗe ta a saman gado. Na sa 'yar mutuncin nan Mahabuba ta kira min likita, ya ce gashi nan zuwa. Ba mamaki ma yanzu haka ya kusan zuwa. Ku ɗauke ta ku gyara mata kwanciya. Wani kallo mamu ta wurgi mama da Goggo ta gefen idonta. Goggo ta fara kalla ta gefen ido kafin mama. Ita Goggon bata ga kallon da mamu ta yi mata ba, amma ta ga wanda mamu ta yi wa mama ta ce, "Allah dai ya kai na rana inuwa ya kai batacce ga hanya. Dan na ce ku kama Rabi'atu ku kwantar da ita, shine Suwaibatu kike hararar Rahama? Rahama ce ta saka ki ko ni? Ai ni ya kamata a ce kin harara ba Rahama ba. Ke ko duka na zaki yi wallahi sai kin kama Rabi'atu. Na ga mataki taken ki kwana biyun nan kamar akwai wata ƴar tsama tsakaninki da Rahama. To bari Balarabin da Hashimu su dawo, don ba zan lamunci watsewa ba in dai ana so a gama duniya lafiya." Kau da kai mamu tai ta ce, "Ki haƙuri, ni ban harare ta ba." Ya Rasulillahi, gatan rayayyu da matattu. Yanzu kina nufin ki ce na yi ƙarya kenan? Kina nufin na yi ƙarya kenan? Ko na gani ba daidai ba? Anya Suwaibatu, kina so ki gama duniya lafiya kuwa? Girgiza kai mama tai ta ce, "Ki haƙuri Goggo, ina jin dai." Dallar rufe min baki, ke ma ai na ga alama ba son Rabi'atun kike ba. Wallahi duk wanda yake son zaman lafiya da ni ya guji taɓa min Rabi'atu. Za ku ɗauke ta ne ko har sai sanyin tiles ɗin ya mata lahani? Da sauri suka saka hannu suka ɗaga ta. Ta saki ihun azaba jin yadda ƙugunta yake ba da ƙas ƙas ƙas. A hankali suka kwantar da ita. Goggo na zuba mata sannu. Bayan sun kwantar da ita ba jimawa likitan ya zo. Ya duba ta ya mata allurai. Tana masa complaining akan cewa tana jin ƙugunta kamar baya gangan jikinta. Ya taimaka ya saka mata ruwa ya ɗaura mata tare da mata allurai na rage zogi. Sannan ya rubuta mata magani ya ba Goggo.
Don tuni mama da mamu sun fice a ɗakin. Duk kuka da Wuya take yi a jafa'i yake jefa su. Karɓa ta yi ta yi wa likitan godiya, sannan ya tafi abinsa. Ta koma tana yi wa Badawiya fifita saboda zuba da take yi. Ba jimawa bacci mai nauyi ya kwashe ta. Ƙarfe 3 Usman ya dawo gida. Har zuwa yanzu Wuya tana baccin azaba bata farka ba. Ko da ya shigo faɗinsa ya wuce. Kai tsaye ya rangaɗa wanka abinsa, ya sha manyan kaya na alfarma. Yana ɗaura agogo ya ji wayansa tana ƙara. Dubawa ya ga amininsa ne Muhammad. Ɗagawa ya yi, Mo ya ce, "Allah ya taimaki na Wiya, angon Husna baby, ya kake? Kana ofis ne na biyo maka ka raka ni wajen baby na?" Wallahi Mo, idan har ka san zaka dinga kirana kana haɗan da wannan yarinyar, to na kusa daina amsa wayarka. Kuma ni gaskiya bana ofis, na dawo gida. Na shirya zan je gidan su baby Husna ne. Ka san tun wancan lokacin fa ban je ba. Ta kira ni kuma ban ɗaga ba. Duk saboda wancan shegiyar yarinya mai idanu kamar fitilan mota. Dariya Mo ya kwashe da shi ya ce, "Ni kuwa da su baba za su min taimako da na nemi alfarma. Na a haɗa ka aure da Badawiya, don kuwa?" Kit Usman ya katse wayar yana faɗin, "Ba zan iya jimre wannan shirmen naka ba, idan kai baka da abun yi ni ina da shi." Turare ya ɗauka ya feshe illahirin jikinsa da shi, sannan ya kwashe wayoyinsa ya fita. Faɗin Mamu ya shiga ya ce mata zai je wajen Husna. Mamu ta ce, "To a dawo lafiya, ka gaishe ta ko?" Za ta ji, ya faɗa sannan ya fice ya shiga wajen mama. Yana shiga mama ta ce, "Masha Allah, amma wannan wanka na ‘yata Husna ce ko?" Sosa ƙeyansa ya yi da kiɗin motansa yana sunkuyar da kansa na jin kunya. Mama ta yi dariya ta ce, "To a gaishe ta, a ce mata mamanta tana gaishe ta." To mama za ta ji sosai, sai na dawo. To a dawo lafiya. Amin amin. Ya faɗa yana ficewa. Mota ya shiga ya kunna ya bar gidan. Tuƙi yake yi amma yana jin gabansa yana faɗuwa. Zuciyarsa bai ƙara tsinkewa ba har sai da ya danna hon a gate ɗin gidansu Husna. Ko da mai gadi ya leƙo, Usman ya sauke gilas. Yana ganin Usman ne ya washe baki ya buɗe masa gate ɗin. Usman na fara sako hancin motansa, idansa ya masa gamo da tashin hankali. Husna ya hango ita da Mukallaf suna zaune a fararen kujeru. Yanda Husna ke washe baki tana dariya, zaka fahimci hirar da Mukallaf yake mata yana mata daɗi. Usman yana da mugun kishi, nan take ya ji zuciyarsa tana shirin fitowa waje. Da ƙyar ya faka mota ya nufe su. Tsananin bakin ciki ya saka shi ya kasa musu sallama. Ya kalli Husna wacce ita ma ta ɗago yanzu tana kallon sa. Assalamu alaikum. Mukallaf ya fara miƙa wa Usman hannu. Kasa miƙa wa Mukallaf hannu Usman yayi. Husna ta miƙe tsaye tana yatsune fuska ta ce, "Baka ji mijina yana maka sallama ba ne ba, ba za ka amsa ba? Ka zo ka katse mana hiranmu na soyayya wanda muke yi. Ko sallama ba za ka mana ba? In ce dai lafiya dai ko?" What? Husna, anya kina gani da kyau? Kin san me yake faɗi kuwa? Kina cikin hayyacinki? Ko kin samu matsala a ƙwaƙwalwanki ne? Ni ne fa, Usman ɗinki. Ka gyara kalamanka malam, ni ban san ka ba, kuma ni ƙwaƙwalwa ta lafiyan ta ƙalau. Kawai na canza sheƙa ta ce, don haka ni yanzu ba na son ka, ba na son ka, ba na son ganin ka, na tsane ka, Mukallaf nake so. Na ma ƙara maka zance, yau da safin nan an tsaida mana date ɗin aurenmu nan da wata 2. Don haka, kar na ƙara ganin ka, ba na son ka, ka fita a rayuwata. Tsawa Usman ya daka wa Husna, don kalamanta sun soki zuciyarsa. Hannu ya sa da niyan kamo ta, da sauri Mukallaf ya janye ta yana faɗin, "A'a Malam Usman, yanzu baka da alaƙa da ita. Nan da wata 2 insha Allah matata ce, don haka kai haƙuri kawai." Wani jiri ne ya fara ɗiban Usman, idansa suka kaɗa suka canja kala. Da yatsansa ya nuna Husna, yatsar tasa tana taɓari. Bakinsa yana rawa ya kasa magana. Ya juya da sauri ya shige motansa. Yana kunnawa ya danna hun da ƙarfi. Ana buɗe masa gate ɗin ya fice kamar zai tashi sama. Kuka Husna ta fashe da shi, ta juya da gudu ta yi cikin gida. Mukallaf yana kiranta amma ina bata saurare shi ba. Usman kuwa tuƙi yake yi amma bai san inda zai je ba. Kawai sai nemi gefen titi ya faka motansa. Ya cire hulansa yana share hawaye wanda ya gangaro masa. Maganganun Husna na ƙara da masa dalla-dalla. Kifa kansa ya akan siyarin motar yana jan ajiyan zuciya. Ƙirjinsa kamar zai fashe. Ji yake yi ba zai iya direbin ba. Wayansa ya ɗaga ya kirawo Mo, ya faɗa masa inda yake, ya ce ya zo ya ɗauke sa. Mashin Muhammad ya hau, ya zo ya samu Usman ya fita hayyacinsa. Don kuwa Husna ita ce first love ɗinsa. Subhanallahi, Uzi, lafiya kuwa? Me ya same ka? Me ya same ka Usman? Ya riƙo Mo wanda yake tambayansa amma ya kasa magana. Mo ya ce, "Matsa gefe to, bari in tuƙa mu sai mu je gida." Ba musu kuwa ya matsa masa, kife kansa yayi, Mo ya karɓi motan ya ɗauki hanyar gida. Suna isa Usman ya fice ya shige side ɗinsa. Mo ma ya bi bayansa, yana kan tambayansa me yake faruwa.
Ga mamakin Mo sai ga Usman yana hawaye tare da furta. Me na yi mata? Me yasa ta aikata min haka? Me yasa Husna ta guje ni, ta juya min baya a lokaci guda? Me na yi mata? Ko dan kiran da ta dinga min ne ban ɗaga ba. Ai sai ya tambaye ni ta ji ba'asi. Abin da ya hana ni zuwa in ma saboda haka ne. Me yasa Husna za ta yi min haka? Cikin rashin fahimta Mo ya ce, Ni fa Uzi na kasa gane me yake faruwa. Kamun bayani yadda zan gane mana. Nan Usman ya ba mu labarin yadda suka yi da Husna. Haƙuri Mo ya shiga bashi ya ce, Ka yi haƙuri, Allah ya sa kan shi fi zama alheri, dama can ba matarka bace ba. Wallahi, wallahi, in dai saboda haka ne, to Wiya ce sanadi. In ba sai na yi wa yarinyar nan illa ba, sai na kakkarya ta na tara ta a ɗaki. Yana gama faɗin hakan ya sake ficewa a gidan. Shi ma Mo ya fita. Babu wanda ya san sun shigo gidan sai Mudi mai gadi. Sai 5 Wiya ta farka, amma ta kasa tashi. Sai da Goggo ta taimaka mata, ta yi wanka ta gasa mata jikinta da ƙugun nata. Sai faman wash, ash take yi. Sallah ma a karkace ta yi shi. Da haka Mahabuba ta dawo ta same ta. Ita ma dai sannan ta yi mata. A haka Wiya ta koma ta kwanta. Tana tunanin in dai har ta warke ta yi alƙawari, shi ma sai ya ji abin da ta ji. Da daddare da su baba suka dawo, suka haɗu da su mamu da mama suka yi faɗin Goggo. Dama Mahabuba tana wajen Wiya a ɗakin Goggo, don Goggo ta ce ta yi jinya ɗakin nata. Nan su baba suka ba su labarin yadda suka yi da mahaifin Husna. Dukkansu babu wanda ya ji daɗi. Mamukan har sai da hawaye ya fito a idanunta. Goggo ta ce, amma dai wannan yarinya har sai take kowa? Wallahi ba 'yar mutunci bace ba. Yanzu ina Usmanin yake, ya sani ne? Baba Hashimu ya ce, tun ɗazu mun kira sa ya ce yana zuwa. Nan suka ci gaba da jajinta al'amarin har Usmanu ya shigo. Kamar an masa duka jikinsa duk a sanyaye. Nan su baba suka shaida masa abin da ya wakana. Ya ce musu ya sani. Ya ba su labarin yadda suka yi da Husna. Haƙuri da lallashi suka hauyi masa tare da nasiha. Goggoma sai rarrashinsa take ta yi. Mamukan kasa zama ta yi. Tashi ta yi ta kuma faɗinta. Zuciyarta a cunkuse. Usman jiki ba ƙwari ya kuma faɗinsa. Ya kwanta yana jin wani irin kamar zazzaɓi yana shirin danne sa. Mahabuba wacce ta tashi za ta je domin ta kawo Wiya ruwan ɗumi. Ta ji maganar Husna ta fasa auren ya Usman. Jikinta a sanyaye har da ƙwallonta ta dawo take gaya Wiya. Ga mamakinta duk jin jiki da Wiya take yi sai ta kwashe da dariya. Mahabuba ta ce, Wiya, baki da hankali ne? Wannan abin dariya ne? Me yasa ke baki da kirki ne? Kawai Wiya ta faɗi zuciyarta fes. Mahabuba ta tashi ta fice. Mama ta je ta samu Usman ta dinga lallashinsa tana ƙara masa nasiha. Godiya ya mata. Wiya kuwa tana wajen Goggo ana yi maƙugunta ruwan zafi. Kwananta 3 kafin ta samu ta warware ta miƙe. Usman kuwa har yayi wani rama. Ko ofis baya zuwa don baya jin daɗi. Yau da shike ta farka ta ji garau, ta ji ya sake ta. Ɗaukan wanka ta yi ta hanyar faɗin Usman. A falo ta same shi kwance. Kallonsa ta yi ta shafo ƙugunta. A ranta kuwa cewa ta yi, Kwana 3 na yi, amma wallahi sai ka yi kwana 7 a kwance, wallahi sai na rama. Ta cije bakinta tare da furta, Assalamu alaikum. Bude ido Usman yayi yana kallonta, da mamaki yake kallonta. A kwana biyun nan wallahi ya manta da ita, tunda ba haɗuwa suke ba, damuwarsa kaɗai ma ta ishe shi. Oh, Allah sarki, sannu Usman, ashe abin da ya faru kenan. Ayya, dama na zo ne na yi maka jaje. Allah ya kare na gaba da gobe da safe. Miƙewa Usman ya yi, ta fice da gudu suka yi karo da Muhammad ya yi murmushi. Ita ma murmushin ta yi ta ce, Ah, ya Mo, sanda zuwa. Ka zo duba abokinka ragowar soyayya ne? Dariya Mo yayi ya ce, Eh wallahi, kwana 2 ina zuwa ai, amma bana ganin ki. Eh ya Mo, da shike nima na samu hatsari ne, ban da lafiya. Amma yanzu rangaɗaɗau nake, in na fara gudu bani tsayawa har sai na dangana da garin Bauchi. Dariya Mo ya sake kwashewa da shi ya ce, Yanzu dai ki je, ki dama min kunun gyaɗankin nan mai daɗi sai ki zo mu yi hira. Kafin mu ga maganar da za mu yi ni da mutumin nawa. To ya Mo, ba matsala. Ta faɗa tana yin gaba. Shi kuwa Muhammad ya shige wajen Usman. To masu sauraro, yau ma dai a daidai nan zan tsaya. Da babu gara babu yawa. Don haka mu haɗu a gobe da yardan Allah domin mu ji in Wiya ta dawo ɗakin nan na Usmanu za ta kawo kunun gyaɗan nan wa abokinsa, me kuma zai faru. Domin dai ba ta zuwa tafi haka ba tare da ta tsokano wani abun ba, shi kuma bayi bari shi ma. Masu sauraro, matara kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko babba. Sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba, kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba. An sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, tsantsan juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Ban ga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.